Ta hanyar ina. Me ina? Abinda ake nufi da ina a nan shine, bari muku gwari-gwari. Wato wani dabara ake tunda Allah ya ce haramun ne cin riba, sai a bi ta bayan gida domin a halatta ta. Shi kuma Allah baka mishi wayo. Duk abin da kai Allah ya gano ka. Shine misali wannan, bari misali da wannan. Kun ga wani abu da ke hannuna? So sai na ce sai ka zo wajena kana so ka siya. Amma asali a ranka da shi wanda za ka siya a wajensa ba wai dukkan ku kun san ba kana bukatan abu, kai baka bukatan abin. Shi ma wanda za ka siya a wajen shi ya san baka buƙata. Amma za ka zo ka ce to nawa za ka siya min da wannan? Sai ce 10,000. Amma sai zuwa next week zan kawo maka 10,000. Ka siyar? Eh, na siyar. Ka gane abin? Kuna ganewa? Sai zuwa next week zan kawo maka kuɗin. To ga abin, sai ya karɓa. To sai shi mai shagon da ya sayi man da abin sai ce to siyar min mana ₦8,000. Sai in baka 8,000 din yanzu, kaga next week sai ka kama nawa? 2,000. Ku gane? Asali dama kuɗin yake so a bashi. An fahimta? Shi kuma wannan ba zai bashi kuɗin ba sai da wa interest. Sai aka yi dabara, sai ce to na siyar maka, kawo kuɗin. Kaga abin ya koma wajen mai shi. Kai kuma yanzu an biyo ka bashin nawa? 2,000, ba tare da kayi amfani da wa abin ba. Amma za ka tafi da dubu nawa yanzu? Za ka tafi da 8,000, ko kuma a za ka tafi da 10,000 ka kama nawa? 2,000. Amma asali dama kuɗin kake so. Wannan shine albai'u bil'ina. Duk wanda ya wannan tsinannen Allah yake. Laifinsa ma ya fi na kowa, dan yayi wa Allah wayo, ya nuna cewa yana so ya fi Allah wayo ne. Shi kuma Allah kwata-kwata ba a nuna mishi wayo. Shi yasa za ga duk hanyar da mutum zai bi ya guje wa shari'ar Allah, Allah ya toshe wajen. Shine yau za ga har misali in ka ɗauki misali da auren kashe wuta, duk ba wayo bace. Mutum ya saki matar shi ɗaya, ya sake sakinta biyu, ya sake sakinta karo na nawa? Na uku, hatta tanki hazaujan gaira. Yanzu ba za ta taba zama matarsa ba sai ta auruwa. Sai ta auri wani namiji. Kuma wannan namijin a cikin ka'idan sai ya sadu da ita. A cikin ka'idar babu niyyar ya sake ta sai in wani kaddara ne ya zo. To shikenan, yanzu kuma yana son matar shi ta dawo. Kawai sai ya tafi, sai ya je haɗa baki da wani, sai ce ka auri matata. Idan aka je bayan kwana ɗaya ka sake ta, saboda ni yanzu in aure ta, kaga mimma Allah wayo. To wannan sunan shi original zina, normal one. Yawwa, wannan mazinaci ne, kuma duk ɗan da aka haifa da wannan auren sunan ɗan yaron shege. Ko kuma ita matar ta tafi ta je ta yi wa, ta haɗa baki da wani, shi ma mijin ya sani, domin su yi auren kashe wuta, domin ta koma wajen mijinta na farko. Kuma ana yi, har a garin nan ana yi, in ba ku sani ba, har garin nan ana yi. Kuma su suna tunanin sun wa Allah wayo, sai randa suka tashi gaban Ubangiji idan su zai rena fata. Domin su sun cuci kansu, sun cuci shari'ar Allah. Domin sun rena Ubangijinsu, ai reni ne. Ubangiji ya maka doka kuma ya ce maka kar ka ƙetar wannan dokar, ka zaga. Shi yasa yanzu idan za ka yi aure, musamman zaura, ka yi takatsantsan, akwai 'yan kashe wuta, akwai masu auren kashe wuta. Sai ka auri mace yanzu yanzu na ana zaune lafiya sai ta tada bala'i. Dama asali ta zo ne da dan ta halatta wa kanta mijinta na farko. Kai kuma ka ɗauka ka aure ta lahiya lahiya, tana son ka, sai bayan kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, sai ta tada bala'i kawai ka sake ta. Shikenan kawai kana sakinta ko sai ka ji ta koma wajen mijinta. To amma idan dai ba da sanin mijin aka yi ba, ita ne kawai ta yi haka, ba matsala. Amma inda bakin mijin aka haɗa wannan, su ne auren kashe wuta ne wannan. To kar ya zama akwai sa hannun shi ko ɗaya. An bayyance abin da kyau? To irin hakan ne Ubangiji ya ɗauki wani mataki akan mutane biyu, Yahudawa da Larabawa. Duka sai da ya ba da misali a kansu kan yi wa shari'ar Allah wayo. Idan Allah ya sa doka, babu wata dabara da take halatta wannan doka sai illa lurar da Allah da kanshi ya ba da dama ya halatta ta. Yanzu ka duba Yahudawa, Dalilin da Allah ya sa ya mai da su birai da aladai ba dalilin su ba ne? Dalilin su ne. Allah ya ce kas su yi su ranar yaushe? Ranar Asabar. Wannan fa Allah ya ne dan ya jarabce su. Ka duba surkin Suratul Araf, was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr iz ya'duna fi sabti ista'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allah ya ce ka tambaye su labarin alƙaryan nan wanda a ranar da yayin da suka yi ta'addanci ranar Asabar, ranar da Allah ya ce kar su yi su, to ranar da aka ce kar su yi su sai su ga kifaye baja-baja. Kaga jarabawa daga Allah. Ranar da aka ce su yi su ranar Lahadi sai su zo su ga ba kifaye sosai. To sai suka ce to in an san wata ba san wata ba, sai su ringa tona rami ranar yaushe. Idan suka tona wannan ramin, to wannan kifayen Asabar sai su shiga cikin ramin, sai a kama su a yanar yaushe? A Lahadi. Shikenan. Wai shi ɗan adam zai yi wa ubangijin da ya halicce shi wayo. Ya ko mahaifinka ba kasafai kake iya mishi wayo ba, barewa bare rabbil izzatin da ya halicce ka ya halicci wayan naka. To Allah ya ce bayan sun yi wannan sai Allah ya ƙyale su suka yi tayi. To sai Allah ya ce to a gaya musu walaqad alimtumul lazi na atadaw fi sabti fa qulna lahum bi kunu qiradatan khasi'in. Ai mun gane waɗanda suke ta'addanci ranar Asabar, tunda haka kuka zaba, Allah ya ce sakamakon laifinku shine ku zama birai da alade. Kawai sai halittansa sai komawa, sai suka koma birai. To kaji dama sai ka jana cewa wai asalin ɗan adam daga wa? Daga biri ne. Ƙarya ne. Mutane ne aka mai da suwa, dama can akwai biran ba wai babu su ba. Kawai Allah sai duba wace halitta ce dace a yi musu hukunci da ita, sai aka mai da suwa. Shi yasa muke ce musu jikokin birai da aladai. Duk wani bai Yahudi zai mu ce jikan birai da aladai. Kun bai ci abin da kyau? Kaga wannan jarabawa ne aka wa Yahudawa, ba su ci ba suka faɗi. Sai Allah ya zo ya sake yin jarabawa da wa mutanen garin Makka. Allah da ya tashi, su kuma mutane ne masu son farauta irin su gwarewa da sauransu, mafarauta ne. To sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Allah ya ce zan jarabce ku da wani abu nau'i nawa na kayan farauta, wanda hannayenku da wato masukanku za su ringa ƙoƙarin su gawa. Allah ya ce liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Nayi haka ne dan in ga waje ji tsoro na koda baya gani na ya ji tsoro na ya bari. Shine in mutum na cikin harami an haramta mishi wa, yana cikin ihrami na aikin hajji, ba zai yi wa ba, ba zai yi farauta ba. Sai kaga mutum ya shiga ihrami na aikin hajji, sai kaga barewa ta zo tana kada mai bindi, hankalin shi ya tashi, amma ba a ce kama ba. Allah ya ce na yi haka ne dan muga wazi. To wani lamari na Ubangiji sai ya haramta maka abin, sai ya sauƙaƙa maka hanyar da za ka yi saban dan ya ga za ka yi ko ba za ka yi ba. Allah ya ce za mu ga za ku yi ko ba za ku yi ba. Za ka ji tsoron Allah dan baka ganin sa, ko kuwa a'a za ka yi yadda kake so saboda baka ganin Allah. Ya nuna in kai yadda kake so to baka yarda akwai Allah ba kenan. Har yanzu zuciyarka tana shakka game da Allah yana ganin ka. To shi yasa duk abin da Ubangiji ya ce haramun ne mu bar shi. Mu yi ƙoƙari wannan barin ta hanyar ƙoƙari wajen ƙoƙarin ka bari. Wata rana sai Allah ya taimake ka ka bari gaba ɗaya. To dama sai a zo a ce an ce abu haramun ne, sai mutum ya bi ta bayan gida sai ya halatta wa kansa. An bayyana abin da kyau? Sai ya halatta wa kansa saboda me? Wai yana tunanin in ne haka ba za a gane ba. To kaga wannan albai'u bil'ina kenan. Kuma dama kofofin ruban suna da yawa. Za mu ci gaba tattauna su cikin karatu insha Allah. To sai ke cewa wa tarakul jihad fi sabilillah wa tattabi'u aznabal baqar. Duk lokacin da mutane aka waye gari suka zama suna irin wannan dabi'a ta riba, sai kuma suka dinga bin aznab, bindin shanu, ma'ana su dinga aikin noma kawai, ba ruwansu da Allah. Mutane sun koma gona, sun bar addini. Ku yi noma ku bi Allah, ba wai ku yi noma ku manta da Allah ba. Mutane sun koma harkar neman kuɗi, Ka je ka ga ƙauyawa a yau, ba ruwansu da addini. Me ya shuka, me ya samu, shine aikinsa. Ba sa sallah. Wanda suka fi kowa yau wulaƙanta addinin Allah ba mutanen ka ba kawo mutanen ƙauye. Wanda ya zaman ƙauye zai gaya maka wannan karatun. Ya wuna a gona bai sallah ba, ya dawo kuma bai sallah ba. Harka koi kasuwa ake koi, ba ruwansu da addini. Yake halak yake haram, mutane koi kuɗi kuɗi. Sai ga dan boko fa da asuba kamar mai tsoron Allah ya kama hanya, kai kaga ta ka ɗauka cewa dan Allah ya tashi saboda aikin gwamnati ya tashi. Ran Asabar baya fitowa sallah asuba. Dala ba haka ba ne? Ran Asabar bai fitowa sallah asuba, saboda ita ma Asabar din, sallah asuba ta rana Asabar ita ma ta shiga weekend, ita ma ta je an je hutu kawai. Haka sai 10 zai tashi ko 11 ya tashi ya brush sannan ya sallah. Kama ranar Monday to nasara ya tashe shi, aikin office ya tashe shi, sannan ya samu dama ya sallah asuba.